A yan uwa, wata bushara nake ɗauke da ita wadda raina ya yi farin ciki ƙwarai da gaske. Na ga cewan bai kamata a yi jinkiri ba, na a ƙara encouraging ɗin mutane akan ayyukan nan da ake badawa. Ayyuka ne wanda suke masu rai, ayyuka ne wanda ake ganin ijabobi iri daban-daban daban-daban a kai. Ku dai shaida ne, wanda duk suka fafata aikin ya mugisu a gisni bi haƙƙi Bismillahir rahmanir rahim sun gani. Haka dai shauran ayyuka na kwana-kwanan nan, aikin salati, aikin ya khafiyal albafi duka. To jiya sai na sami wata bushara daga wata 'yar uwa akan aikin la haula wala quwwata illa billahi al azim 1 million wanda muka ba da ɗin nan. Kun san na gaya muku cewa ni da ne aikin ina yin 250,000 buƙata ta biya. Ina yin 250,000 na ga ijaba ta aikin. Saboda haka to ita wannan baiwa Allah tana ta fafutuka ne akan zuwa Makka. Akan tafiya Makka take ta fafutuka. An buga, an buga, an buga, abubuwa sun ƙi. Ran nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa sai ta ci karo da wannan bidiyo na la haula. Ta ce to gashi dai adadin da yawa, amma dai kuma ina so in je gurin nan. Da haka kawai ta yanke shawaran bari ta ɗau aikin nan ta buga. Ta ɗauka tiryan tiryan tana yi, ta takure kanta tana yi, tana yi, tana yi. Wallahi cikin taimakon Allah ita ma bata haɗa ba. Dama ina gaya muku, in Allah da in ka ɗauke shi a buƙata, tun kafin ka haɗa, tun kafin ka haɗa sai ka ga buƙatar nan ta biya. Saboda haka ta yi 700,000 cif. Wallahi kawai sai gashi al'amura komai ya yi. Eh, tafiya ta tabbata, an je Makka, an yi abin da ake so, an je an yi ibada, an yi ziyara, an yi ibada kuma buƙata ta biya. Saboda haka yan uwa, ina ƙara tuna mana aikin nan yana da ƙarfi, lalle lalle a mai da hankali a kansa. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.